Kama Hassan Makeup an fara ba ta kashi tsakanin 'yan Nijar da Najeriya, Teemah Makamashi vs Rashida Mai Sa'a. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa rikici ya ɓarke tun bayan da aka kwamashe Hassan Makeup a Najeriya. Lalle wannan abun da ya faru dai sai dai mu ce Allah ya kiyaye na gaba. Domin kuwa an yi wasan baza capacity a kama Hassan Makeup da aka yi. To a halin yanzu dai ba ta kashin da aka fara shine su kansu 'yan Nijar sun fara zagin Teemah Makamashi kan kama Hassan Makeup da ta yi daga fannin nasu, inda har aka haɗa faifan live bidiyo aka ji 'yan Nijar ɗin na ta zagi da kuma yin alawade da abun da aka yi wa ɗansu, wato Hassan Makeup a Najeriya. Kana daga nan kuma a ta fannin su Rashida Mai Sa'a wanda suka ciro Hassan Makeup ɗin, su ma sun bayyana ra'ayinsu, inda Rashida Mai Sa'a ta bayyana cewa ba iya Hassan Makeup ba, ko ma waye za ta je ta fito da shi, domin ko wannan abu kamuwa da aka yi wa Hassan Makeup ya nuna rashin daraja ɗan adam da kuma rashin sanin 'yanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Wannan sako ke gare ki, Tima Mashi kike ko wane ne? Wannan abin kike yi baki gyara ba. Baki gyara ba. Kina ga akasari ma ko sallah ake ta sai ya zabura ya taina. Ni bana so na shiga Najeriya nan. Ba kiyayya ba ne baki, saboda mun san harkar yawa akwai kiyayya, akwai masoya, akwai makiya. Akwai masoya, akwai makiya. Mun raba ka da shiga Najeriya nan. Ke waga Tima, bari mu kwatanta miki abin da baki sani ba. Ki gaugata sako wannan mutumin. Najeriya ne za ba dan sanda gindi ya kama mutum ya je rihi. Ki rance da Allah da Annabi ba hanya bace kake ka nuna. Kina da wani matsayi. In wani matsayi gare ki take arme mana. Ba mu so muna shiga na mu ba mu so muna yawan magana ne kuna ganin laihin mu. Teemah Mashema, ki take sako wannan dan talaki sa baki a sako shi, ke ma kina da laihi, uban da ya uwarki ma na da laihi, ke ma kina da laihi a duniya. Mu kin ga mu nan, mu ko ba mu harka da mutum, ba mu shirya mutum, muna ganin gaskiya. Jaraba ce yasa yake so 'yan Najeriya soyayya da yake muku ki sa ki take sa a sako shi. Kai kuma wanda ka kama wanda kai video da Hassan, uban ka gonza ma uwa tai shege dan.
Yi haƙuri da Allah. Yi haƙuri.
A'a, na ji yana addressing ɗina ne, yana addressing ɗina.
Don't worry.
Ni ba ni na ɗauke shi ba.
I'm sorry, sister. I'm sorry. I'm sorry.
Kana ji?
Shi yanzu abin da mu muke son mu sani.
Yan sanda ne suka kama shi, kuma ni ba ni da right da zan ɗauki doka a hannuna. Hukunci doka ta bata bani wannan daman ba.
Madalla. Yanzu su 'yan sanda. 'Yan sanda Musa,
Dan me ɗan sanda suka ɗauke shi?
Bere, ina da wata magana da muke son na yi.
Ba ɗan sanda bane ya ɗauke shi, Musa. Ba ɗan sanda bane wannan gayan. Ku bi abu da dama, ku bi abu yanda za ku gane me yake faruwa.
A police station aka yi ko ba police station aka yi ba?
Ba ɗan sanda bane.
Da Allah ya haƙuri, Tima.
Aka yi me?
Okay. Okay, na gane, na gane.
A a police station aka yi ko ba police station aka yi ba?
Aka yi me? Police station aka kama shi aka kai shi.
Aka yi shi A'a, aka mishi video.
Wai su wa suka kama shi?
Hello?
Musa, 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 s'il te plaît. Irkoy sai bera na ai misala.
Habibu Lai, laisse-moi juste parler de droit. Dan me aka kama shi?
Non, na hanka ai ba amma ai ma fahamandi. Voilà, azuru. Attends, mu yanzu mu dama abinda muke so a kai gare shi ya zo. Écoute-moi très bien. Inda dan sandan ne ma ta yi sauƙi. Kenan ya nuna cewa a cikin gidanku da Allah Ashur ka sa micro. Ya nuna cewa a cikin Najeriya ɗan ƙasa, wani ɗan ƙasa yana iya shigowa har cikin police station ya ma wani mutum duka a cikin ofishin 'yan sandan Najeriya. Abunda Tima ta zo ta yi mana justification ce nan yanzu. Yanzu matsala ta ta zama wai tsakanin Tima da Hassan.
Ba nake Habibu, dan me nake maka mu bi doka sannu sannu. In mun bi doka, wanda duk ya zo waɗa yake.
No, ni baka sani ba, yanzu su waɗannan samarin sun fahimci alfarmar yin hakan. Yanzu mu magana ta hita daga zama da Tima da Hassan Makeup. Yanzu mu muna son mu sani wace doka ce duk duniya
Ils essayent Ils essayent d'atténuer la situation.
da dama.
Cette situation, elle n'est pas,
Non, ils ont essayé, mais là, les mecs, c'est un policier. Mais si ils vont tomber, mais là, ils ont tombé dans le piège, Moussa. Parce que elle veut camoufler les choses pour montrer que les choses, c'est pas un policier. C'est-à-dire, si un individu, un civil, peuvent rentrer dans une commissariat officiel du Nigeria, fédéral du Nigeria, pour taper et pour attaquer un individu d'un autre pays, c'est-à-dire que le pays n'est pas normal.
Ah, tout à fait. Tout à fait. Dan shi ne nake maka Habibu, a bi doka sannu sannu, wallahi za a kada su, ba su da hujja, ba su da ils n'ont aucun droit. Dan me aka kama shi?
Mais tu peux, kana iya kiran Hassan.
Kamun ma.
Musa, Musa, écoute-moi. Musa, Hassan ne zai gaya mana wane ne suka kama shi, wannan mutum wane ne. Kire muna Hassan.
Mu kanmu 'yan Najeriya ai za a ɓata wa 'yan sandan mu suna. Ko ba gaskiya ba? Tunda mu 'yan Najeriya aka ɓata police ɗin Najeriya suna, ai mu aka ɓata wa suna, kamar a je ƙasar ku ne.
Sosai.
A ɓata wa 'yan sandan Nijar suna, wallahi in dai ka san me kake, ka san kai aka ɓata wa suna. So akwai waɗanda suke using ɗin police, sai su je su ɗauko constabulary, kamar ban sanya ake cewa a Nijar constabulary ba, kamar irin wanda suke so su shiga aikin 'yan sanda, irin wanda suke voluntary, kamar voluntary zaka zo ka yi wa ƙasarka aiki, yauwa. So kamar irin su, to akasari irin wa'annan matan su suke zuwa, su kuma ba su da ilimin aikin ɗan sanda tukunna, a gaba ma za su shiga su yi. Sai a ɗauko su, sai amfani da su, sai a yi wannan abin. Tunda ni da DPO mun yi magana, wallahi azim bai san wannan mutumin da ya ba, kuma ya ba da signal a je a nemo shi. Kuma na rantse maka da Allah, a yanda muke live ɗin nan, ku jira ni, in ban shigo ƙarfe 4 na gaya muku an kama mutumin nan ba, to zuwa dare sai na kirawo Habibullah na gaya mishi, tunda ina da number wayarsa. Na gaya mishi kuma ga abin da yake faruwa, kuma sai an ɗauki hukunci. Kuma ni ban ga laifin 'yan Nijar dan sun ce za su bi wa Hassan haƙƙi ba. Ni fa a fa ƙungiyar kare hakkin ɗan adam nake ta duniya, ba iya Najeriya ba, ta duniya ga baki ɗaya. A ita nake aiki, shekara ta 8 a Human Right ina aiki. So don haka na riga na san hakkin ɗan adam, ba sai lallai ɗan ƙasa ta zan kare mishi hakki ba wallahi. Ko da mutanen Nijar ko ba mutanen Nijar, billahi lazi la ilaha illa wa zai iya bi wa Hassan hakkin shi. Kuma ballantana 'yan Nijar din sun ce su suke da ruwa da tsaki, a ban musu kayan su. Yawwa, ni da Rima ta ce a ban musu kayan su, su za su yi aikin su. Ita ta gode abin da dai aka fito da shi, amma bin hakkin Hassan, dan Allah kowa, duk wani ɗan Najeriya ya yi haƙuri kawai, ita za ta bi hakkin wannan. Ita gaba ɗaya tana da wannan ɗin duka 'yan Nijar da ko a ina ne, in dai ɗan Nijar ne, tana da damar da za ta iya zuwa ta kare mutuncin ɗan ƙasa ta, kuma ba wani abin laifi ba ne ba. Yanzu duk masu zagi in sun zauna duk daga baya ne abin da ake magana da shi, kamar maganar mikiya ne, ka gane, dama an ce ita mikiya mai hangen nesa. Ai maganar da ya faɗa, ya ce an sauka daga layin maganar da ake yi. So maganar nan da ake yi fa akan a nemo wa Hassan hakkinsa da aka yi mishi wannan abu. Yanzu idan za su kafe live su rinka zagi, ni wallahi in dai mutum ya cika shi mara kunya ne a social media, ya ce Rashida mai sa'a ko gwalo imin ya kirawo sunana, wallahi a lokacin zan nuna mishi to da gaske ina da capacity. Gwalo dai ka ce Rashida, ka dangwalo min harshe, kaga dai ba zagi na kai ba, ko sunana kawai kai mentioning a social media, to zaka ga yadda ake yi wa mutum abu. Ba inda zan je, ina ɗaki na a kwance, wallahi ba sai na saka kaina ba. Tunda in ka ce kai baka ji, to sai a haɗa ka da marasa ji yan uwanka. Shine kawai magana. Amma ita kanta rigimar ma me amfanin ta ma? Ba ta da wani fa amfani, ba ta da wani amfani. Duk mutumin da zai ce ba shi da wani aiki sai i zauna ya haɗa wannan, ya haɗa wannan, ko in ya ga nan ana zaman lafiya i shiga ya hargitsa. To idan ka bar shi da Allah, billahi lazi akwai limit ɗin da Allah zai hana shi bacci a gidansa. Wallahi billahi azimu sai ya kasa yin bacci. Ai Allah da kake ganin sa baya sabon aiki, kuma Allah bai taɓa yin ba daidai ba. Shi Allah da kake ganin
Wanda zan kwaɗa mamari a jannaka, a jannaka kwanci uwarka. Sai da kana ma rashin kunya, kana ma iskanci, shi aka goge mun na ba da uwanka kawo mun ran ya sa delete ne goge har na zo bisa ubanka ya ce zan kwaɗa mamari sai da iska da very stupid kuma zaki bata mana, ya bata mana yara ko dan ubanka. Baka da mutunci, mun kama ka yau ba ka fara hukuma ba, ba ka kake bara ba kenan. Eh, za ka ci ubanka, za mu yi maganin ka ba daga ni kake ba kana ma iskanci anan ba. Zan ci uwaka, zan ci ubanka, amma dai su amma zan kama ka, zan ci ubanka, za mu yi maganin ka ni da kaina.
Jama'a, tsakani da Allah, wallahi tunda na ci karo da wannan abu da yake faruwa akan wannan bawan Allah Hassan Makeup, ban so na yi magana ba. To amma sai na ga wannan gayan cin mutunci da cin zarafi da yawa shi Hassan Makeup. Da a ce Hassan Makeup ɗan ƙasa ne, ɗan Najeriya ne ma, ni abin ba zai dame ni haka ba. To amma Hassan Makeup ɗan Nijar ne. So wasu suna amfani da cewa ba ɗan Najeriya ba ne, shi yasa idan ya shigo Najeriya ake wulaƙanta shi. Sa'an nan kuma, sa'an nan kun dai ji maganganun da wannan bawan Allah ya yi bayan zage-zage da ya riƙa mar. A cikin maganganun kuna ji yana magana cewa ɗan daudu irin ka, kaje ka nemi sana'a, ka je kana bin mata, kana kaza, kana kaza. Wannan abun fa a Kano ya faru. Jama'a, mu yi wa kanmu adalci tsakani da Allah. Kaf Najeriya akwai inda aka tara 'yan daudu irin Kano? Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk Najeriya ba inda aka tara sansanin 'yan daudu irin jihar Kano.
Sa'annan kuma kai yanzu mutumin nan da kake wannan maganar, kake wannan abubuwan ma shi Hassan Makeup ɗin, ba mamaki ma a unguwarku, a layinku, kai a cikin danginka akwai 'yan daudu, amma duk baka musu nasiha sun natsu ba. Sannan ka zo ka yi bidiyo, ko so kake kai ma ka yi trending, tunda an zo an gane cewa Hassan Makeup ɗin nan duk wanda ya mar abu yana yin trending. Idan so kake ka yi trending, to wannan wani abu ne daban. Amma idan nasiha kake mar ko kuma faɗa kake mar akan ya nemi sana'a ko wani abu, to wallahi ƙarya kake yi. Hassan Makeup yana da sana'a, yana sai da magunguna, yana abubuwa, muna gani a social media. Yana da sana'a, ba magana ba zaman banza yake yi ba. Sa'an nan da kake maganar wai kaza wa ya mutu ya tashi, ai inda kake a ƴan uwanka da danginka da unguwarku, kar ka sha mamaki, kai kar ku sha mamaki a cikin gidansa ma akwai ɗan daudu. Amma ka zo kana irin wannan cin mutunci ba daidai ba ne. Ni da farko ma ban san me ya faru ba wallahi, sai da na ci karo da bidiyon wannan matar. Wa wannan matar, bari na samu ku kuji.
Kun san ni Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliya ta Arewa mai capacity.
To wannan matar a bidiyon ta ne, wannan bidiyo da na ci karo da bidiyon, sa'an nan kuma sai na gane cewa ashe ita ta sa aka kama Hassan Makeup ɗin. To ke dai ba mu da mu ba za mu iya cewa me ya faru, me ya tsakanin ki da Hassan Makeup ba. Amma mu abin da muka sani, da a ce 'yar Maiduguri ce ke, to da za mu ce mu a Maiduguri duk mace da take hulɗa da 'yan daudu, mu a Maiduguri kenan, gaskiya ba ma ɗaukan ta mutuniyar kirki. Shine dan ba zan ce miki karuwa ba, tunda shi karuwanci sai abin da ka gani za ka yi shaida a kai. To amma mu'amala da 'yan daudu, mace dai guzuma ko kuma mata dai babba dai irin haka, to gaskiya mu ba za mu miki shaidan mutuniyar kirki ba in a Maiduguri ne. To amma ban san ko 'yar ina ce ke ba. So da wannan nake cewa mu daina cin mutuncin mutane. Sannan kuma wannan bawan Allah Hassan Makeup, wallahi duk wanda ya fahimce shi, na rantse da Allah ba za kamar mummunar fahimta ba, illa wannan ɗabi'unsa na daudu da ya ɗauko tun farko. Kuma idan kuka duba, wallahi Hassan Makeup yana jin nasiha. Hassan Makeup duk lokacin da aka mar faɗa akan wani abu da yake yi, za ku ga yana ragewa. Kuma duk lokacin da Hassan Makeup, in ka kalle shi yau, ka kalle shi next ko ka sake haɗuwa, za ka ga ya canza wani abu a cikin ɗabi'unsa. So wannan mutumin da yake ƙoƙarin shiryuwa, shi kuma ake ƙoƙarin ciwo mutunci saboda ana tunanin ba ɗan ƙasa ba ne. To dan Allah jama'a mu gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.